Iyaye da kakanni mun san ana amfani da albasa ta ɓangarori daban-daban domin magance matsaloli daban-daban. Wani kuma ana sa shi a girki ne domin ɗanɗano, wasu kuma ana markaɗa shi ne domin a sarrafa a magance wata matsala a cikin jiki. To ga wasu kaɗan daga cikin fa'idojin da albasa take da su domin mu amfana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To insha Allah a wannan bidiyon zamu kawo wasu daga cikin fa'idojin da albasa take da su. Albasa wadda ake cewa onion da Turanci. Wasu suna amfani da albasa amma ba su san irin tasirin da take da shi a jikinsu ba, ko kuma ba su san irin cutarwar da take da ita a jikinsu ba. A shi yasa a wannan bidiyon zamu kawo irin fa'idojin da albasa take da su domin mu sani kuma mu riƙa amfani da ita a rayuwar mu ta yau da kullum. Ita albasa dai da muke magana tana iya zuwa a kala daban-daban, wata tana iya zuwa fara, wata kuma tana iya zuwa ja. To duka sinadaran da suke cikin wannan albasan duka iri ɗaya ne. Sannan kuma iyaye da kakanni mun san ana amfani da albasa ta ɓangarori daban-daban domin magance matsaloli daban-daban. Wani kuma ana sa shi a girki ne domin ɗanɗano, wasu kuma ana markaɗa shi ne domin a sarrafa a magance wata matsala a cikin jiki. To ga wasu kaɗan daga cikin fa'idojin da albasa take da su domin mu amfana. Daga cikin amfanin da albasa take da shi, idan mutum yana amfani da ita tana ƙara yawan sha'awa ga namiji ko mace, tana ƙara namiji sha'awa sosai idan yana amfani da albasa. Shi yasa za ku ga akwai masu magungunan ma da suna iya amfani da albasa wajen haɗa magungunan su na yau da kullum. Sannan kuma albasa tana ƙarfafa tumbi, ma'ana aikin tumbi, aikin ciki shine ya markaɗa abinci, a tace abinci, sannan jiki ya amfana ko. To ita albasa idan ana amfani da ita tana ƙarfafa aikin wannan ciki, aikin tumbi kenan. Sannan kuma tana samar da ruwan halitta ga namiji kenan, musamman wanda suke fama da ƙarancin sperm, ruwan maniyyi kenan, ko ƙarancin sa, ko rashin ƙwayoyin halitta a cikin ruwan maniyyi ɗin, ko kuma rashin zuwansa da gudu, ko kuma rashin yawansa. Idan mutane suna amfani da albasa, kamar mun taɓa kawo bidiyo ma akan yadda ake amfani da albasa da citta da zuma domin ƙara ruwan maniyyi. To ita albasa idan ana amfani da ita tana taimakawa wajen ƙara ruwan halitta na namiji. Sannan kuma tana wanke ciki. Idan namiji yana amfani da albasa tana wanke ciki. Sai dai wani abu da za mu yi hani ga albasa, to hadisi ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam inda yake cewa ya hane mu da yin albasa yayin da ya hane mu da yin amfani da albasa da tafarnuwa yayin da za mu shiga cikin mutane, domin ita albasa tana tashi kamar tana da wani wari nata na musamman, wanda kuma wannan warin yana iya cutar da wasu. Wasu idan suka ji wannan, idan suka shaƙi wannan warin albasan za su iya cutuwa. Sannan za ka iya shiga cikin mutane, ko ka shiga cikin masallaci, ko ka shiga wani taro. To manzo Allah ya hane mu da shiga cikin taro yayin da mutum ya yi amfani da albasa. Ko da ka yi amfani da albasa, to akwai buƙatar kai amfani da wani abu wanda zai wanke ma baki, ko kai brush ko kai asuwaki kafin ka shiga cikin mutane. Shi yasa aka ce ma in dai mutum zai shiga cikin mutane to babu buƙatar ma ya amfani da albasa, domin wani in ya ji warin albasa to zuciyar shi tana tashi, wani kuma zai cutu, tana iya cutuwa. Saboda haka kun ga at least yanzu zamu iya gane cewa albasa tana da wani muhimmanci nata na musamman wanda ya kamata mu riƙa sa ta a abincin mu a rayuwar mu ta yau da kullum. Duk da dai in aka yawaita amfani da albasa tana iya ba jiki matsala. To idan kun ji daɗin wannan bidiyon sai ku yi like, ku share domin wasu su amfana.